فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yayin da nake magana, daren Talata ne, daren 16 ga watan Ramadan, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka komowarsa Madina yau shekara ta 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan Maris 2024. Wannan shine ƙasar na 168 daga cikin jerin giyan kasussukan karatukan tafsirin Alkur'ani wanda muke gabatarwa daga wannan masallaci namu na Aljami'u Salafi da ke Muciya, Sabon Garin Zaria, Kaduna State, Nigeria. Karatun da babban malaminmu a Sheikh Muhammad Awal Adam Albani, Allah maɗaukin sarki ya mai rahama, ya yi matake da Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Jama'a, idan ba a manta ba, a karatutukan da suka gabata muna ba mu gushe ba, muna karatu ne daga cikin, muna tafsirin Alƙur'ani daga ainihin sura ta uku a cikin Alƙur'ani, Suratu Ali Imrana, a inda muka karkare tafsirin aya ta ainihin 47, wanda muke bayani dangane da irin bisharar da Allah Maɗaukakin sarki yau ainihin na Maryam, wanda za mu karanto tun daga gabar da Malam yake cewa aya ta ainihin 45, inda Allah yake cewa iz qalatil mala'ikatu. Idan ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun karanto kissar, sannan muka zo muka karanta ƴan uwarta da ke cikin ainihin Suratu Maryam ko a nan ne muka ba da cikakken kissar yadda ainihin haihuwan Annabi Isa da kuma yanayin wannan bishara da Allah Maɗaukakin sarki ya wa ainihin na Maryam. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata ainihin tsira da aminci. Wanda insha Allahu a yau, kamar yadda na ambata, za mu ainihin ƙara maimaito wannan bishara da Allah Maɗaukakin sarki ya wa na Maryam ta hanyar ainihin mala'iku, kamar yadda ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari. Za mu ƙara karantawa, daga nan sai mu ci gaba da ainihin bayani dangane da ainihin bisharar da Allah Maɗaukakin sarki ya wa na Maryam. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu fassara daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga ainihin abin da yake so ya yarda da shi. Insha Allah a yanzu za mu ainihin gabatar, malam zai karanto mana daga aya ta ainihin 45 insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين، ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah maɗaukin sarki yake cewa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa min as-salihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar. Qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da mana bayani dangane da daraja da matsayi da ɗaukaka da Allah maɗaukin sarki ya bai wannan baiwar Allah wadda ta fito daga gidan ainihin Imrana, ita ce na Maryam, Allah ya ƙara mata yadda.
Allah yake cewa id qalatil mala'ikatu, ka ambata musu ya manzan Allah, yayin da mala'iku suke cewa ya Maryam, ya ke Maryam, ki sani cewa inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu, Allah madaukin sarki yana maki bishara da wata kalma daga gare shi. Kalmar ita ce kun, zamo Annabi Isa a cikin cikin Nana Maryam, ko ba haka bane? Sai ya kasance shine kalimatin minhu. Sunan wannan kalmar da za a ainihin Allah madaukin sarki ke mata ke maki bishara wannan da sunan shi ismuhu, sunansa Almasih Isa ibn Maryam, shine Almasihu Isa dan Maryam. Wajihan fid duniya, yana da daraja da matsayi a wurin Allah madaukakin sarki duniya da lahira. Sannan wa minal muqarrabin, yana daga cikin makusanta wurin Allah madaukakin sarki. Wa yukallimun nasa, kun ji bishara na farko ko? Sannan na biyu, wa yukallimun nasa fil mahdi wa kahla, zai yi magana, zai yi magana da mutane lokacin yana cikin tsimman goyo. Ina fatan an gane, lokacin da aka haife shi kenan. Mun ji yanayin yadda abin ya kasance a wancan tafsirin ko? Yawwa, wa yukallimun nasa fil mahdi, zai magana da ainihin mutane lokacin yana cikin tsimman goyo, wa kahala, da kuma lokacin da ya girma, lokacin da Allah ya turo shi a matsayin annabi kuma manzo. Wa minas salihin, kuma yana daga cikin bayin Allah na gargare. Qalat, sai na Maryam tace, rabbi, ya Ubangiji, anna yakunu li waladun, ta yaya zan samu da, walam yamsasni bashar, kuma babu wani namiji da ya taba shafana, wato mana babu wani namiji da ya taba kusanta na. Qala, sai Allah ya ce, kazalika Allah, haka Allah madaukakin sarki ya fa'alu ma yasha, yake aikata duk abin da ya khuluqu ma yasha, haka Allah madaukakin sarki ke halittan abin da ya ga dama. Allah madaukakin sarki kamar yadda ya halicci Annabi Adamu da hannunsa ko ya kera shi da hannunsa ya busa masa rai, ba uba ba uwa, to haka Allah madaukakin sarki kuma yana da ikon ya ainihin halicci ɗa ba tare da ainihin uba ba, kamar yadda ya faru ga ainihin annana Maryam dangane da ɗanta Annabi Isa. Al'amarin Allah, idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari zai kasance, fa inna ma yaqulu lahu, kadai Allah ke kance ma wannan abin ne kun, zamo, kasance, fa yakunu, sai wannan abin ya kasance. Mun yi tafsirin wannan gaba a karatun da ya gabata. Sai Allah ya ce wa yu'allimuhu alkitaba. Na'am.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na'am.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Na'am.
أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله.
Na'am.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Na'am.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Wa musaddiqan.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Allah maɗaukin sarki ya ci gaba da ma'ana na Maryam bishara, wannan ɗa da zaki haifa, wa yu'allimuhu alkitaba, Allah maɗaukin sarki zai sanar da shi yanda ainihin zai sanar da shi rubutu, wal hikma, da kuma hikima, sannan wat Taurata wal injil, kuma Allah maɗaukin sarki zai sanar da shi ilimin attaura da kuma ilimin injila. Wato ma'ana littafin attaura shine littafin da aka saukarwa ainihin Annabi Musa, na injila kuma shine wanda aka saukarwa shi kanshi Annabi Isa. Sannan daga cikin bisharan Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, Allah maɗaukin sarki zai turo shi a matsayin manzo Bayan wucewan ainihin Annabi Musa, zai kasance manzo ne zuwa ga ainihin Bani Isra'ila. Idan ya zo, daga cikin wa'azin da zai ce masu shine: anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Ku sani cewa lallai haƙiƙa na zo muku da alamomi da ke tabbatar da cewa ni manzo ne daga cikin manzannin Allah. Na zo muku da ainihin mu'ujiza, su ne aya ɗin, mu'ujizoji daga Allah wanda ke tabbatar da ainihin manzanci na, wanda wa'annan ayoyin da na zo da shi, wa'annan mu'ujizozin da na zo da su, na zo da shi ne daga ainihin wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa daga ciki shine anni akhluqu lakum min at-tin, anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr. Daga cikin mu'ujizozin da Allah Maɗaukakin sarki ya bani shine nakan samu ainihin mene, nakan samu yumbu in mulmula shi kaman yanayin ainihin, shine ka hay'ati at-tayr, kaman yanayin tsuntsu. Fa anfukhu fi, sai in yi busa a cikin sa, fa yakunu tayran bi idhnillah, sai wayi gari ya zama tsuntsu, ya tashi yana firfirwa da izinin Allah. Kaga bai ce da izinin sa ba ko? Da ya ce da izinin wane? Da izinin Allah. Wannan kuma Allah ya bashi ne a matsayin mu'jiza, gagaraba dan gagararru, saboda zamanin Annabi Isa da zamanin Annabi Musa sun bayyana ne a lokacin da tsafi da sihiri yake ci. To da Allah ya tashi ba Annabi Musa shi ma mu'jiza, sai ya bashi mu'jiza wadda ta tafi su. Daga ciki shine Annabi Isa yakan ɗauki ainihin yumɓu, ƙasa, ya mulmula ta, yi ta kamar shape na tsuntsu, sai ya ɗauke ta ya busa a jiki, kawai sai tsuntsun ya tashi yana firfirwa. Amma sai ce mene? Bi iznillah, da izinin Allah. Sannan sai ce wa ko bi iznillah wa ubri'ul akmaha, sannan ina warkar da ainihin al akmaha, shine wanda aka haife shi da makanta, makaho kenan, wanda aka haife shi da makanta. Wal abarasa, da kuma mai ciwon baras, shine ciwon kuturta mai zubar da ruwan. To ina warkar da su bi iznillah, shi ma da izinin Allah. Jama'a, kun fahimta? Haka zaka kaddara. Ina fata an gane, zaka kaddara can ne, ba muna fassara nan ba ne. Wa ubri'ul akmaha, ina fata an gane, ina warkar da ainihin mene, ainihin wanda yake aka haife shi da ciwon, da aka haife shi da makanta. Ina fata an gane, da izinin Allah, ba da kanshi yake ba, da izinin Allah ne. Allah maɗaukin sarki yin addu'a sai Allah ya warkar. Wal abras, haka mai ciwon kuturtawa, nakan yi mai addu'a Allah maɗaukin sarki ya warkar da shi da izinin Allah. Sai ya ce wa uhyil mauta, nakan rayar da matacce, mutum ya mutu, Annabi Isa idan ya zo ya mai addu'a kawai sai ya miƙe da izinin Allah. Sai ya ce bi iznillah, sai ya ce da izinin Allah. Can duk sai ka kaddara bi iznillah, bi iznillah har zuwa nan. Sannan daga cikin mu'ujizozin da Allah ya bani, duk wa'annan suna daga cikin ayoyi da Allah ya bai wa ainihin Annabi Musa, Annabi Isa kai. Sannan sai ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. San ina ba ku dan ina ba ku labarin Allah ya mun wannan mu'jizar, zan iya baka labarin abin da ka ci yanzu. Ba ka ci abinci ka yi buɗe baki ba? Annabi Isa an zamanin sa ne zai gaya maka ka ci kosai, ka sha koko, ka sha ruwa. Ina fata an gane, duk zai baka labari. Sannan wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da kun abin da kuka aje dan gobe, abin da kuka ɓoye a gida, duk Annabi Isa zai baku labari, ya ce kun ɓoye kaza, kun ɓoye kaza, kun ɓoye kaza, kuma kun ci kaza, kun ci kaza, kun ci kaza. Shine wa ma tadakhiruna fi buyutikum, shine abin da kuka taskance a gidajen ku, kuka ɓoye a gidajen ku. Ina fata an gane. Dukkan wa'annan Annabi Isa yana yi ne ba da kansa ba, da izinin wane? Da izinin Allah. Ina fata an gane. Sai ainihin Allah maɗaukin sarki cewa inna fi zalika la'ayatan, lalle a cikin wa'annan akwai dalilai da ke tabbatar da annabcin Annabi Isa. Allah gare ku, Allah ya ce ayatin lakum, aya ne gare ku, in kuntum mu'minin, matuƙar ku mu'minai ne. Sannan sai ya ci gaba ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya. Sannan kuma yana daga cikin abin da na zo da shi shine wa musaddiqan lima bayna yadayya, wannan da da Allah maɗaukin sarki ya aiko a matsayin mene, annabi manzo Annabi Isa, yana mai gaskata littattafan da ke gaba gare shi. Littafin da ya fara sauka shine ainihin littafin ainihin Attaura ko? To Annabi Isa da ya zo ya gaskata littafin Attaura. Ina fata an gane. Wal Injil, da kuma littafin Linjila, shine ainihin annabi littafin Annabi Musa shine Old Testament kenan, na Annabi Isa kuma shine New Testament. Ina fata an gane. Shine yake cewa musaddiqan lima bayyana yadayya min at-taurati. Sannan Annan nan da Annabi Isa yana mai gaskata abin da ke gaba gare shi na ainihin Attaura. Sai ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Sannan kuma shi wannan ainihin manzo Annabi Isa da zai zo, wali uhilla lakum, kuma zai halastar maku da ba'd alladhi hurrima alaikum, wasu daga cikin ababen da aka haramta maku. Annabi da mana Bani Isra'ila mutane ne masu kaushi, masu taurin kai. Da Allah Maɗaukakin sarki ya tayi sai ya turo Annabi Musa da shari'a mai zafi. Jama'a kun gane? To da Annabi Isa ya zo sai aka sassauta masu. Ina fatan an gane. Shine ke cewa na zo ne wa uhilla lakum, halastan maku da ba'd allazi hurrima alaikum, wasu sashi daga cikin abubuwan da aka ainihin haramta maku. Ina fatan an gane. Sai ya ce waji'tukum bi ayatin min rabbikum, sannan na zo muku da ainihin ayoyi, mu'jizoji daga ainihin Ubangijinku. Dan haka fattaqullaha, ku ji tsoron Allah Madaukakin sarki, ku bi dokokinsa, umarnin da ya bi ku, umarnin da ya ku bi, abin da ya hana ku hannu, shine fattaqullaha wa ati'un. Allah Madaukakin sarki ke cewa ku ji tsoron Allah Madaukakin sarki, ku yi mai biyayya wannan ainihin manzan. Sai Allah yake cewa inna Allaha rabbi wa rabbakum. Shi Annabi Isa daga cikin maganganunsa sai ya ce inna Allaha rabbi, lalle Allah shine Ubangiji na, wa rabbukum, kuma shine Ubangijinku. Kaga Annabi Isa bai ce shi Allah ba ne, ko ba haka ba ne? Sai ce Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki daidaitacce. Fa abudu ko Allah ya ce kuma ku bauta mashi. Ina fata an gane. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Dan haka fa abuduhu, ku bauta mai shi kadai, kar ku bauta mini. Ni ma kaina ku shine Ubangiji na, shi nake bauta ma. Haka kuma ina kiran ku akan ku bauta mai shi kadai. Dan haka fattaqullaha wa ati'u, ku ji tsoron Allah madaukin sarki, ku mai biyayya. Ina fata an gane. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Fa abuduhu, ku bauta mai shi kadai. Hadha siratun mustaqim, wannan shine hanya madaidaiciya, hanya daidaitacciya. Kamar idan ba a manta ba, muna ɗauko sharhi ne daga ainihin tafsiri Muktasar Sahih Tafsir Ibn Kasir na Abu Abdullah Mustapha Al-Adawi. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Yake cewa ya ƙulu tabaraka wa ta'ala mukhbiran an tamami bisharatul mala'ika li Maryam bibiniha Isa ibn Maryam. Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari a cikin wannan ayoyin, nan ayoyi da muka karanta, yana ba da labari dangane da cikon bishara da ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya turo mala'iku da su yi wa Nana Maryam dangane da ainihin ɗanta, ainihin Annabi Isa ɗan Maryam, cewa inna Allah yu'allimuhu alkitaba wal hikma. Allah Maɗaukakin sarki zai koyar da shi littafi, zai koyar da shi rubutu, wal hikma, da kuma hikima, fahimtar ainihin rubutun da ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya turo mashi. Mala ya ce al-zahiru anna al-murada bil kitaba ha huna shine al-kitab, ha huna shine al-kitaba. Mala ya ce zahirin abin da wannan yake nufi shine al-kitab, shine rubutu, wal hikma, da kuma ainihin hikima. Mala ya ce wat tauratu wal injil, haka Allah Maɗaukakin sarki zai sanar da shi littafin at-taura da kuma mene? Injila. Fattauratu, shi littafin at-taura, alkitabu alladhi nazala ala Musa, shine littafin da ya sauka ga ainihin Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Shine Musa bin Imran, Musa dan Imran, ba wancan Imranan mahaifin ainihin Nana Maryam ba, kun gane? Yawa, shi ma Annabi Musa mahaifin shi ma Imran ne. Ina fata an gane. To shine yake cewa fattauratu alkitabu alladhi nazala ala Musa bin Ibrahim bin Imran. At-taura shine littafin da aka saukar ga ainihin Annabi Musa dan Imran. Wal injil, shi ko injil shine alladhi anzalahu Allah ala Isa ibn Maryam, shine littafin da aka saukar da shi ga ainihin Annabi Isa dan Maryam alaihi salam, alaihi assalam, tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga wayannan annabawa, Annabi Musa da ainihin Annabi Isa. Wa qad kana Isa ya hafazu hadha wa hadha, Annabi Isa ya kasance ya ki haddace at-taura kuma ya haddace mene? Injila duka. Ina fata an gane. Qauluhu, mala ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, faɗin da Allah yake cewa kuma Allah madaukin sarki zai turo wannan da a matsayin manzo zuwa ga bani Isra'ila.
Qailan lahum, idan ya zo ga daga cikin wa'azozin da zai ma ainihin Bani Isra'ila, cewa anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, lalle haƙiƙa na zo muku da ayoyi daga Ubangijinku, na zo muku da mu'jiza, na zo da alamomi da ke tabbatar da cewa ni manzo ne daga Allah. Anni akhluqu lakum min at-tin, nakan ainihin samu ainihin mene yambu, in mulmula shi in yi shi kamar yanayin mene tsuntsu. Fa anfukhu fihi, sai in yi busa a cikin sa, fa yakunu tsairan bi iznillah, sai wayi gari ya zama tsuntsu da izinin Allah. Wa kadhalika kana yaf'alu, haka ainihin Annabi Musa yake yusawwiru min at-tin, yakan ainihin samu tsuntsu, yakan samu ainihin tin, ƙasa ko yambu, ina fata an gane. Yusawwiru min at-tin, yakan mulmula ainihin tin, shine ainihin yambu, shakala tsairin, kaman yanayin ainihin tsuntsu. Thumma yanfukhu fihi, sannan yayi busa a cikin sa, fa yatiru iyanan, kawai sai kama hanya yana ainihin mene fifirwa ana kallon sa. Ina fatan an gane, bi iznillah, da izinin Allah. Alladhi ja'ala hadha mu'jizatan lahu, wanda Allah madaukakin sarki da izinin Allah da ya sanya wannan ya zama mene mu'jiza ga wane kenan? Annabi Isa. Tadullu ala annahu arsalahu, wannan yana nuna cewa Allah madaukakin sarki shine ya aiko shi. Wa ubri'ul akmaha, Annabi Isa ne ya ce daga cikin maganganunsa da zai gaya wa Bani Isra'ila, ina warkar da waɗanda suke mene makafi, wanda aka haife shi da makanta. Malai ya ce huwa alladhi yuladu a'ama, al-akmah shine wanda aka haife shi da makanta. Akwai wani littafi da wani babban malami Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdulsalam ya rubuta, ya sanya mai Bidayatu Sul fi Tabdilin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wani littafi ne da ya rubuta wanda ke bayani dangane da falalolin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk ba wani annabi daga cikin annabawan Allah sai face Allah madaukin sarki ya fifita manzon Allah a kansa. Duk wata mu'jiza da kaga an yi ma wani annabi, to an yi ma manzon Allah fiye da shi. Aka ce Annabi Isa yana warkar da makafi ko? Ina fata an gane, wanda aka haife su da makanta. Kun ga ai wannan mu'jiza ce. Amma aka ce manzon Allah shi yakan yi addu'a idan mutum ma bayan ya tsiyaye ya dawo. Wani sahabi aka je yaƙi, aka gwabza yaƙi, da aka je yaƙi aka harbe shi da kibiya, idan shi ya tsiyaye, ya zo wurin manzon Allah, manzon Allah ya mai addu'a idan ya dawo, sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kun fahimta? Kun ga na manzon Allah da wancan, kun ga akwai bambanci. Wannan akwai shine ainihin Izzuddin ya ce nan akwai ƙwayan idan, can ko ba ƙwayan idan. Wanne fi? Wanne fi? Na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kun fahimta? Shine ce huwa allazi al-akma, shine huwa allazi yuladu a'ama, wanda shine wanda aka haife shi da makanta. Wal abras ma'ruf, malai ce ciwon baras abu ne wanda yake sananne, shine wanda yake fama da ciwon kuturta. Ko da yake yanzu an kai yanayin da matasa yara ƙanana nan masu tasowa ba san kuturu ba, ina fata an gane, ba san kutare ba, tabbas sun fara mantawa. Da ne can aka yi ciwon kuturta, gagarumar cuta, ko ba haka ba? Aka yi ta maganinta, cikin ikon Allah aka samu sauƙinta. Amma yanzu ko ka kutare sai irin tsofaffin nan ne na da can, irin ƙananan sababbin kutare nan da zarar ciwon ya kama mutum za a yi guba tafi da shi asibitin kutare, nan da nan sai ga ya samu sauƙi. Ko da wata gaba ya rasa za ga kaɗan ne, ina fata an gane. Amma da za ga muryan ya canza, hannayen sun ƙaƙƙafe haka haka, kafan ya zama dungulmi da sauransu, ina fata an gane. To wannan ciwon yanzu sai in an zo malamai suka zo bayani dangane da ciwon albaras sai sun yi bayani, saboda yara ƙanana masu tasowa yanzu ba san kuturu ba. Amma ai kun san kutare ko? Ko ustazu? Yawwa. Amma yan ƙananan nan da gaskiya ba san kuturu ba. Allah ka sa mu dace. Na'am. To malam yake cewa uhil mauta bi idhnillah, Annabi Isa zai ce ina rayar da matattu da izinin Allah. Malam ce qauluhu, faɗin Allah da yake cewa unabbiukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum, sannan zan bunga baku labari dangane da abin da kuka ci. Mutum ya zo, Annabi Isa zai iya faɗin me ya ci. Sannan wa ma tadakhiruna fi buyutikum, da abin da kuka aje a cikin gidajenku. Ai ukhbirukum bima akala ahadukum al'an, Annabi Isa yake cewa zan baku labarin abin da kuka ci yanzu. Sannan wa ma huwa mudakhirun lahu fi baitikum ligadin, sannan da abin da kuka taskance a gidajenku wanda za ku yi amfani da shi a gobe.
Sai Allah yake cewa inna fi zalika, lalle a cikin wannan mu'jizar, ai fi zalika kullihi, dangane da wa'annan ababen da aka ambata, la ayatan, akwai aya, akwai alama da ke tabbatar da cewa ni manzo ne daga ainihin Allah madaukin sarki. Da ayatan lakum, akwai aya gare ku, ai ala sidiki fi ma ji'tukum bihi, akan gaskiya na dangane da abin da na zo muku da shi. Sai ya ce wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati, sannan Allah madaukin sarki ya turo ni zan gaskata ainihin mene wannan annabi zai dinga gaskata abin da ke gaba gare shi min at-taurati, na daga littafin at-taura, ai muqirran laha, yana mai tabbatar da ita, wa musbitan, kuma yana mai tabbatar da ita. Wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, sannan zan halasta muku wani abu daga wasu daga cikin ababen da ainihin aka haramta muku. Da can an haramta muku, amma daga baya Allah madaukin sarki, shi Annabi Isa ya ce zan zo in halasta muku. Malai ya ce fihi dilalatun ala anna Isa nasakha ba'da shari'ati Taura. Wannan dalili ne ke nuna cewa Annabi Isa zuwan shi ya safe wasu daga cikin shari'o'i, ba duka ba ne. Sai ce ba'adha ko wani na nuna cewa wasu daga cikin shari'o'i da suka zo a cikin littafin Attaura, Annabi Isa da ya zo, ina fata an gane, ya shafe wasu, ba duka ba ne. Ina fata an gane. Na'am. Malai ce huwa sahih min alqawlain, wannan ita ce magana mafi inganci daga cikin maganganu guda biyu. Wasu malamai suka ce bai shafe ba, wasu kuma suka ce ya shafe. To saboda wannan ayan kaga tana tabbatar cewa ba ya shafe wasu ɓangare kenan. Sun maƙala, sannan Allah maɗaukin sarki yake ba mu labari yake cewa Annabi Isa zai ce waje itukum bi ayatin min rabbikum, sannan na zo muku da hujjoji daga Ubangijinku, ai bi hujjatin, na zo muku da hujjoji, wa dalalatin, da kuma dalilai, ala sidiki, wanda ke tabbatar da gaskiya ta, fi ma aquluhu lakum, dangane da abin da nake faɗi, dan nake gaya muku. Sai ce fattaqullaha wa ati'un, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi min biyayya. Shine fattaqullaha, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, wa ati'un, sannan ku yi min biyayya. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Kaga Annabi Isa bai ce shi Allah ba ne. Yanda Allah yake ubangiji na, haka shi ma yake ubangijinku. Yanda zan bauta ma Allah, kuma haka nake kiran ku bauta wa Allah. Ina fata an gane. Ai ana wa antum sawa fil ubudiyya, ni da ku daidai muke wajen bautan Allah. Da annabi da manzanni da talakawa duk daidai suke wajen ibadan Allah. Ina fata an gane, daidai suke wajen bautan Allah, babu wani wanda ya ɗara wani. Ina fata an gane. Wal khudu, da kuma kankan da kai zuwa ga Allah, wal istikanati ilaihi, da kuma kaskantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Malai ce Allah yake cewa hadha siratun mustaqim, wannan ita ce bautawa Allah, wanda Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijin ku. To wannan shine tafarki wanda yake mene, daidaitacce. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra. Na'am.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Rabbana.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Na'am.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Allah madaukakin sarki ke cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah? Qala al hawariyun nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasula faktubna ma'a ash-shahidin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allah yake cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya ga alamun kafirci daga gare su, Bani Isra'ila kenan, yayi masu wa'azi, yayi masu wa'azi, yayi masu wa'azi, sai ga alamun bata tattare da su. Qala, sai ce, sai tattara ainihin jama'ansa, yake ce musu man ansari ila Allah, waye zai taimake ni wajen iyar da addinin Allah? Waye zai taimake ni wajen mu tafi tare wajen iyar da addinin Allah? Qala al hawariyun, Almajiran Annabi Isa da ake ce masa hawariyun, hawariyawa kenan, wanda suke bin ainihin Annabi Isa sau da kafa, suke bin tafarkin Annabi Isa. Sai suka ce nahanu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Amanna billahi, ka ji cewa mun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Washhadu, kuma ka shaida cewa bi annana muslimun, bi anna muslimun, cewa mu mun masu miƙa wuya ne zuwa ga Allah, mu musulmai ne. Ashe kaga wannan yana nuna cewa shi kanshi Annabi Isa menene? Musulmi ne, kuma yana kiran mutanen shi zuwa ga mene? Musulunci. Ga mutanensa ma suna tabbatar da cewa su wane ne? Su musulmai ne. Shi ne Annabi Isa yake addu'a, rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani dangane da abin da ka saukar na littattafai, wata ba'anar rasula. Sannan su, wato mana su ainihin hawariya ne suke wannan addu'a, suke cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna bima anzalta, mun yi imani da abin da ka saukar na littattafai, wata ba'anar rasula, kuma mun bi manzanni, ya Allah, faktubna ma ash-shahidin, ya Allah ka rubuta mu cikin wa'inda suka shaida cewa mu masu mun yi imani da kai kuma masu bin manzanni ne. Sai Allah ya ce wa makaru wa makarullah. Bani Isra'ila ba su gar Annabi Isa ba, da ya ware ya ja jama'ansa suka ci gaba da yadda addinin Allah, sai suka kuma koma suna ta mai makirci. Allah ya ce wa makaru, suka yi ta shirya makirci, wa makarullah, Allah yana ta warware masa makircin da suke aikata. Wallahu khairul makirin, shine Allah mafi alkhairi wanda ke warware makircin masu makirci. Shine malam yake cewa ya qulu ta'ala, Allah madaukin sarki na cewa falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya ga alamun kafirci tattare da su, ai istash'ara minhum tasmim, Annabi Isa ya dan ji, ya ji alamun cewa za su ƙara taurarewa akan kafirci, wal istimraru ala dalal, duk wa'azin da yake musu za su ci gaba ne kawai akan bata. Kala, sai ce man ansari ila Allah, ya kirayi ina shi ina shi, ya ce su waye wa'inda za su taimake ni zuwa ga iyar da addinin Allah? Ai man yatba'uni ila Allah, waye zai bi ni wajen iyar da saƙon Allah? Waye zai bi ni wajen bauta ma Allah madaukakin sarki? Malam ya ce wa zahir, abin da yake a fili shine annahu arada man ansari fi da'awati ila Allah, waye zai taimake ni wajen iyar da da'awa, iyar da saƙon, iyar da kiran mutane zuwa ga addinin Allah. Kama kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi mawasimil hajj, kamar yadda ainihin manzala sallallahu yake cewa ainihin idan aka zo taron aikin hajji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun da Larabawa ne tun zamanin jahiliya, in an zo aikin hajji suna zuwa fa, suna aikin hajji amma irin na jahiliya. To idan aka zo wannan, mutane daga cikin Larabawa akwai mutanen Madina, su ma suna zuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a daidai wannan lokacin haka yake, yana ya kula yana cewa fi mawasimil hajj, a cikin ainihin taron aikin hajji, qabla an yuhajira, kafin a hijira, sai ya ce man rajulun yu'yini, wani mutum ne zai bani mafaka, hatta uballiga kalama rabbi, har sai na isar da maganan Ubangiji na. Fa inna Quraishan qad mana'uni an uballiga kalama rabbi, domin Quraishawa sun hana ni in isar da maganan Ubangiji na. Ina fatan an gane. Wannan Imamu Ahmad ne da Imamu Baihaqi suka ruwaito shi. Ina fata an gane. Malamai sun ce hadisin yana da ainihin wasu hadisai wanda za su karfafe shi cewa hadisin da ya inganta. Hatta wajada al-ansara, Annabi yana bi lungu lungu yana cewa waye zai bani mafaka, waye zai taimake ni wajen isar da maganan Ubangiji na, domin Qurayshawa sun hana ni isar da saƙon Allah. Yace hatta wajada al-ansara, manzo Allah sallallahu alaihi yana ta faɗin haka har sai da ya samu mutanen Madina. Fa'awahu, sai suka tattaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce dawo garin su Madina. Wa nasaruhu, kuma suka taimake shi. Wa hajara ilaihim, daga nan ne manzon Allah ya hijira ya koma ainihin garin Madina. Wa haka za Isa ibn Maryam, haka shi ma Annabi Isa dan Maryam. In tadaba lahu ta'ifatun min bani Isra'ila, ya kirayi wasu jama'a daga cikin bani Isra'ila, fa amanu bihi, ya kirayi su akan su zo su taimaki addinin Allah, sai suka yi imani da shi. Wa wazaruhu, suka ainihin taimake shi, suka karfafe shi, wa nasaruhu, kuma suka taimake shi. Sannan wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu, sannan sai suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi, shine littafin ainihin Injila. Wali hadha qala ta'ala mukhbiran anhum, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ba da labari dangane da su.
Wa qala, sai ke qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka addinin Allah, mu ne mataimaka addinin Allah. Dan haka amanna billah, mun yi imani da Allah. Washhad, ka da cewa bi annana muslimun, lalle haƙiƙa mu mun miƙa wuya zuwa ga Allah, mun ba da ainihin wulayar mu zuwa gare ka ya kai Annabi Isa, tunda kana kiran mu zuwa ga Allah. Suka kuma ci gaba da addu'a, suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, amanna bima anzalta, mun yi imani dangane da abin da ka saukar na littafi, wattaba'ana rasula, sannan mun bi manzanka shine Annabi Isa. Ya Allah, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin waɗanda suka shaida babu abun bauta da gaskiya a bisa cancanta sai kai, kuma Annabi Isa manzanka ne. Ina fata an gane, kuma mun bi shi, mun yi aiki da duk abin da yake kira, ka rubuta mu daga cikin waɗanda suka shaida. Malai ce hawariyun kila summu bi zalika, wasu malamai suka ce an kira su hawariyun ne li bayadu thiyabihim, saboda suna sanya fararen tufafi. Malai ce wasu sahihu, abin da yake magana ingantacciya shine annal hawari, lalle hawariyawa ɗin nan shine annasir. Nan ce hawari shine annasir, mataimaki, kama sabata fi sahihaini, kamar yadda ya tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa annar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nadaban nasa, manzo sama ya kirayi mutane yawmal Ahzab, ranar da aka yi yaƙin Ahzab. Fantadaba Zubair, suma fantadaba Zubair, manzon Allah ya kirayi Zubair. Summa nadabahum, sannan summa nadabahum, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kiransu. Fantadaba Zubair, kuma ya ƙara kiran Zubair. Faqala annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Zubair ya ce li kullu nabi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li kullu nabiyyin hawari, kowane annabi yana da ainihin yan gaba da gaba. Ina fatan an gane, yana da waɗanda suke jibintansa, wanda suke imani da abin da ya kira, kuma sun yadda da abin da yake kiransu zuwa gare shi. Wa hawariya, manzo Allah sallallahu ce ni hawari na shine wane? Az-Zubair, shine Zubair bin Awwam. Ina fatan an gane, Zubair bin Awwam. Ina fatan an gane, Allah ka samu dace. Wannan hadisi hadisi ne wanda ke Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ina fatan an gane. Shi yasa kun ga Allah madaukakin sarki a cikin suratul Safi, haka Allah madaukakin sarki ya ba mu labari. Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallah. Malan, karanta mana ita.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن طائفة من بني إسرائيل وكفر طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya kun doka ba da gaskiya zuwa ga Allah. Allah madaukakin sarki yana kiran mu mu'minai, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya kun doka ba da gaskiya zuwa ga Allah, kunu ansarallah, ku zama mataimaka addinin Allah, ku zama mataimaka Allah. Ta yaya zaka taimaki Allah? Shine ka taimaki addinin Allah. Haka Allah ce in tansurullaha yansurukum, ko in kun taimaki addinin Allah, Allah ya alƙawarin zai taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, zai tabbatar da digadigan ku akan musulunci. Allah ya ce kunu ansarallah, ku zama mataimaka addinin Allah. Kama qala Isa ibn Maryama, shine kun ji ko Annabi Isa ya ce ma mutanansa, kamar yadda Annabi Isa dan Maryam yake ce mutanansa, kama qala Isa ibn Maryama lil hawariyina, kamar yadda Annabi Isa yake ce ma hawariyawa, almajiransa kenan, man ansari ila Allah, waye zai taimake ni wajen iyar da addinin Allah, waye zai taimake ni wajen yin da'awa, wajen isar da saƙon Allah? Qala al hawariyuna, sai hawariyawa suka ce, almajiran Annabi Isa kenan, nahnu ansarullah, mu ne mataimaka addinin Allah. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai wasu jama'a daga cikin bani Isra'ila suka yi imani. Su ne wa'annan wa'anda suka yi wannan addu'a, rabbana amanna bima anzalta wattaba'ana rasula faktubna ma'ash shahidin. Su ne wanda suka yi imani, su ne fa amanat ta'ifatun min bani Isra'ila. Sai aka samu wasu ɓangare Daga ma'a daga cikin Bani Isra'ila sun imani, wa kafarat ta'ifa, wasu kuma ɓangaren sai suka kafirci, suka ƙin imani da Annabi Isa. Dama Allah ya ce falamma ahassa Isa minhumul kufra, yayin da Annabi Isa ya ga alamun kafirci tattare da su da dogewa akan bata, qala, sai ce man ansari ila Allah. To a nan wurin sai Allah madaukin sarki ya ba mu labari yanda Annabi Isa ya hasashe haka ya tabbata. Fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila, sai aka samu wasu jama'a na Bani Isra'ila sun yi imani da Annabi Isa da abin da Allah ya kowa Annabi Isa. Wa kafarat ta'ifa, wasu kuma sai suka kafirce. Sai Allah ya ce fa ayyadana alladhina amanu ala aduwwihim, sai Allah ya ce sai muka karfafi waɗanda suka yi imani daga cikin jama'an Annabi Isa akan makiyansu. Fa asbahu zahirin, suka wayi gari suke da rinjaye akan waɗannan waɗanda suke kafirai. Jama'a kun fahimta? To shine Allah malam yake cewa thumma qala ta'ala mukhbiran an mala'i bani Isra'ila. Sannan Allah madaukakin sarki ya ci gaba yana mana bayani dangane da wasu jama'a daga cikin Bani Isra'ila, fi ma hammuhu bihi min al-fatki bi Isa, dangane da abin da suka yi nufi dangane da yaudaran ainihin Annabi Isa da kuma kisan Annabi Isa, wa iradatihi bisu'i, da kuma nufin shi da suka yi da mummuna, wasalbi, da kuma gicciyewa, na fata an gane, suka yi crucifying ɗin shi ko yawwa, suka yi nufin shi da cutarwa da kuma su gicciye shi, shine shi crucifying ɗin shi. Hina tamala'u alaihi, lokacin da suka ciccika maganganu, suka yi ta maganganun ƙarya akan Annabi Isa, wa shaubihi ila malik, suka ɗauki maganganu suka yi ta yaɗa shi zuwa ga ainihin sarkin wannan zamanin, shine maliki zalikal yau, maliki zalika zaman, sarkin wannan zamanin. Wa kana kafiran, kuma ya kasance kafiri ne. Kun ga zani ne ta cidda mene mu je mu kenan, duk fa daga cikin Bani Isra'ila ne fa jama'a. Cewa anna hunaka rajulan yudillu nas, cewa akwai wani mutum yana nan yana batar da mutane, wa yasudduhum an ta'atil malik. Dama ai sarakuna yadda ake masu kenan ko, ga wani mutumi ne yana tabbatar da mutane kuma yana tare su daga yin biyayya ga sarki. Dama abin da ake ma shugabanni kenan. In ka bar wannan ya ci gaba, to zai zama maka barazana nan gaba, sarki zai ce to ai maganin sa, ko ba haka ba? Sannan wa yufsidu ru'aya, yana ainihin lalata talakawa. Wa yufarriqu bainal abi wa ibnihi, yana raba tsakanin uba da ɗansa, tunda Annabi Isa yana da'awa. Ila gairi zalika mimma taqalladuhu fi riqabihim, da wasu maganganun wanda ba wannan wanda suka rataya a wuyoyinsu. Wa ramahu bihi, suka jefa Annabi Isa da shi, min al-kadhib, na daga kare, wa annahu waladu zina, waladu zaniya, wai dan mazinaciya ne, wal iyaz billah. Hastastasharu gadabal malik, har sai da suka ainihin ta ƙoƙari suna ta yin haka, har sai da suka je suka samu ainihin sarki, suka kai mai shawara. Sarki yayi fushi akan wannan, fa ba asa yayi fushi da Annabi Isa, fa ba asa fi dalabihi, sai aika je a nemo Annabi Isa, cewa man ya akhudhuhu wa yaslubuhu wa yunakkilu bihi, aje a nemo wanda zai kamo shi sannan ya gicciye shi kuma ya daure shi. Falamma ahatu bi manzilihi, yayin da suka zo suka kewaye gidan Annabi Isa, wa zannu annahum qad zafiru bihi, har suka tabbatar da cewa lallai sun samu nasara wajen kama Annabi Isa. Najahu Allah ta'ala min bainihim, a tsakaninsu kawai sai Allah madaukakin sarki ya tseratar da Annabi Isa. Wa rafa'ahu min zawzanati zalikal bait, ta saman gidan Allah ya ɗauke sarki ya ɗauke shi. Ina fatan an gane. Ila sama, Allah madaukakin sarki ya ɗauke shi zuwa sama. Wa alqallahu shabahahu ala rajulin mimman kana indahu, sai Allah madaukakin sarki ya jefa kamannin Annabi Isa ga wani mutumi wanda ya kasance tare da Annabi Isa, shine mimman kana indahu fil manzil, wanda suna tare da shi suna tare da Annabi Isa a wannan gidan. Falamma dakhala ulaika itaqadu fi zulmatil layl Isa, suna shiga saboda ainihin mene duhun dare, sai suka ɗauka cewa Annabi Isa ne. Fa akazuhu, suka kama shi, wa ahanuhu, suka wulaƙanta shi, wa salabuhu, suka gicciye shi, wa wada'u ala ra'sihi shauka, suka ɗauki kaya suka sa mai akai. Shi da aka Kiristoci suna yin haka ko? Suna cewa Yesu an kashe shi ne saboda zunubinsu ko? Ina fata an gane. Kun ji ba Annabi Isa aka kashe ba. Ina fata an gane. Wani ne aka kashe wanda yake kama da shi.
Haka Allah ya ce wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, da maganganun da suke faɗi na ƙarerai masu girma gangane da Maryam. Wa qaulihim, ina fata an gane, wa qaulihim ala Maryama buhtanan azima, da maganganun da suke faɗi dangane da Nana Maryam, maganganu wanda yake na ƙarerai masu girma. Wa qaulihim, da kuma faɗin da suke cewa inna qatalna almasiha, cewa mun kashe Almasihu Isa ibn Maryama. Yahudawa ke faɗin haka, mun kashe Almasihu Isa ibn Maryama rasulullah, manzon Allah. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba, wa ma salabuhu, ba su crucifying din shi ba, walakin shubbiha lahu. Shine karatun, an kamanta masu wani ne, suka ɗauka cewa Annabi Isa ne, suka kashe, suna tunanin cewa Annabi Isa ne. Ina fatan an gane. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu yaqina, su kansu ba su da yaqinin cewa sun kashe Annabi Isa. Sai Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilai, Allah madaukin sarki ya ce a'a ha, mun ɗaukaka shi zuwa gare mu. Allah ya ɗaukaka shi zuwa gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tafi sama, da ya je sama ta ɗaya ga Annabi Adam, ya je sama ta biyu sai ga Annabi Isa da Annabi wane, da Annabi Yahaya, ibnai khala ko aka ce aka ce dan wa dan ya da dan kani ko dan ya da dan kanwa, dan ya da dan kanwa, ibnai khala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin Muslim. Ina fata an gane. To sai suka ɗauka mene? Suka ɗauka cewa sun kashe Annabi Isa. Jama'a kun fahimta? Shine wa kana hadha min makrillahi bihim, wannan shine maida wanda Allah madaukin sarki masa na makirci. Yace fa innahu naja nabiyahu, domin Allah madaukin sarki ya tsiratar da annabinsa. Ina fatan an gane. Ya warafa'ahu min bayna azhurihim, Allah madaukin sarki ya ɗaukaka yi ta gaba gare su, haka Allah ya ɗauke su. Wa tarakahum fi dalalihim, Allah ya ba su cikin batan su, ya amahuna, suna dimuwa, ya taqiduna annahum qad zafiru bi talabatihim, suna tabbatar da cewa su sun riga sun samu nasara wajen neman Annabi Isa, sun kama shi. Wa askana Allahu fi qulubihim qaswa, sai Allah madaukin sarki ya sanya musu bushewar zuciya a cikin zukatansu, wa inadan, da taurin kai, shine wa inadan lil haqqi, da kuma taurare ma gaskiya. Ina fata an gane. Wa mulaziman lahum, kuma suka lazanci taurare ma gaskiya. Wannan bushewar zuciyar da lazantan ainihin abin da yake ƙarya ya zama ya lazance su. Wannan ita ce ɗabi'an Yahudawa har yanzu. Wa aurasahum zilla, Allah madaukin sarki haka ya gadan masa da kaskanci. Duk inda bai Yahuda yake kaskantacce ne jama'a, wulakantacce. La tufariquhum ila yawmit tanad, wannan kaskanci da wulakanci da Allah ya sanya mu Yahudawa, duk inda aka ambaci wani bai Yahude sai ka ji baka san shi wallahi, ko baka ba ne jama'a? Wallahi sai ka ji baka san shi. To Allah ne ya sanya wannan, ina fata an gane. Allah ya ce ba zai cire wannan abun ba har zuwa ranar tashin kiyama, amma wanda ya musulunta ya dawo musulunci zai dawo normal, ba cikin tawagar. Wali hadha qala ta'ala, shi yasa Allah yake cewa wa makaru, sun shirya makirci na nufin su kashe Annabi Isa. Wa makar Allah, Allah yana warware musu makircin. Wallahu khairul makirin, shi Allah shine fiyayyen mai warware makircin masu makirci. Allah baya makirci, amma an yi makirci zai warware makircin masu makirci. Ina fata an gane. Idan muka zo karatu na gaba insha Allah za mu zo mu ji yanda Allah maɗaukin sarki ya ɗaukaka ainihin Annabi Isa zuwa gare shi. Ina fata an gane. Allah maɗaukin sarki ka samu dace, abinda muka yi daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma na roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana. Allah gafarta mu iyayenmu da malamanmu, Allah ka samu cika da kyau da imani. Ya Allah damuwoyin mu Allah ka yaye mana. Ya Allah duk wanda ke cikin kunci Allah ka yaye mashi. Allah ka yassare ma kowa abin da zai rayu ba tare da ya tagayyara ba. Allah ka albarkaci rayuwarmu, Allah ka albarkaci rayuwar 'ya'yanmu, Allah ka albarkaci rayuwar matanmu, Allah ka sanya albarka a cikin ƙasashenmu. Shugabanninmu Allah ka shiryar da su, ka kama hannunsu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi ya Allah. Duk abin da suka zo za su yi na taimakon mu Allah ka ba su iko, duk abin da za su yi na cutar da mu ya Allah ka ba su iko. Ya Allah halin da muke ci a wannan ƙasa ya Allah muna kai muna mika kokon mu, kuma ba mu ɗeba tsammani daga rahamarka ba ya Allah. Ya Allah ka yaye mana wa'annan matsaloli da ke faruwa a wannan ƙasa na yawan kashe mutane da kidnapping ɗin nan, ya Allah ka kawo mana sauƙin sa. Ku duba mutane saboda lalacewa, sallah fa ana sallah sai a je a buɗe mutane wuta. To me zaka ce ma Allah? Idan ka kashe mutum ba duka zunuban shi ya dawo kanka ba. Jama'a kun fahimta? Mutum yana sallah ka je ka buɗe mai wuta ka kashe shi, to in ka je me zaka ce ma Allah? Haka manzo Allah ya ce fa za a zo da wanda ya kisan kai, wanda ya kisan kai zai kamo shi ya ciwo kwalan shi ya kai shi wurin Allah ya ce ya Allah ga wannan nan ya kashe ni, ka tambaye shi me ya kashe ni.
Allah madaukakin sarki ka kawo mana sauƙi. In ma shiryawa ne, Allah ka shirya da su. Ma shiryawa ba ne, Allah madaukakin sarki kai mana maganin su. Ya Allah, bayinka ne kamar yadda muke bayinka. Ya Allah, ba wanda ya fi ƙarfinka. Ya Allah, ka mana sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa. Allah ka sa mu cika da kyau da imani. Ababen da muka yi daidai, Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Iyayenmu da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya da sauran musulmai, muna musu addu'a, Allah ya masu rahama. Allah, mun wannan wata da muke ciki na Ramadana, Allah ka sanya mu cikin yantattu. Allah ka sanya mu cikin yantattu ya Allah. Allah ka sanya mu cikin yantattu. Addu'o'in da muke da sallolin da muke, Allah ka ansa. Allah ka karɓa da gare mu kuma ka ba mu ladan da kai alƙawarin zaka bayar. Allah ka datar da mu dangane da dacewa da daren Lailatul Qadri. Ya Allah, akwai mutane da yawa da suka nemi masu addu'o'i, wasu ba su da lafiya ne, wasu sana'o'insu ne, wasu kuma rashin lafiya ne suna asibiti, wasu kuma suna gidaje, wasu kuma damuwa ne, wasu kuma kuncin rayuwa ne. Ya Allah, ka san damuwan kowa, Allah ka yaye mashi. Ba wani mai yayewa sai kai ya Allah. Allah ka yaye mana. Allah ka kawo mana sauƙi. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika lakal mannan ya badi as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma inna nas'aluka al-janna wa na'udhu bika minan nar. Allahumma tawaffana wa anta radin anna. Allahumma khudh bi nasiyatina ila ma tuhibbu wa tarda. Allahumma man aradana wa arada al-islam wal muslimin bi kaidin fakiduhu fi nafsihi. La hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa mattina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحان الله وبحمده. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.